صلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابه رحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 28 ga watan Jimadal Akhir, shekara 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da yammaci na 19 ga watan 12, shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Har yanzu muna cikin babi na shida ƙarƙashin littafi na 16, wanda yake magana kan azzikir wa du'a, alkhairin ambaton Allah da matsayinsa, da kuma wato yawan bayani akan amfanin addu'a, da kuma irin lafuza ko misalai na addu'o'i da ya kamata mutum ya lizince su, wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba da hadisan, mun tsaya ne a wancan darasi kan na 1584 a jerin hadisan daga farkon littafi. A yau insha Allah za mu tashi kan na 1585. Yace: wa an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: sayyidul istighfar an yaqula al-abdu: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أخرجه البخاري. Hadisi daga Shaddad ɗan Aus, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala, Shaddad ɗan Aus ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, sayyidul istighfar, shugaban istighfarai gaba ɗaya, dukkanin istighfarai da kake yi, lafuzza da kake amfani da su kake neman gafarar Allah, dukkanin istighfari da ya zo da irin kalan lafazinsa wanda aka ce manzon Allah ya yi, to shugaban cikinsu shine wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Ma'ana wannan istighfari da za mu karanta yanzu ya tattara dukkanin nau'ukan lafuza na neman gafarar Allah, na kaskanta kai ga Allah, na nuna gazawa da nuna da ainihin amsan lalle kai mai laifi ne, yarda da cewa kai mai laifi ne. Domin ka yarda kai mai laifi ne, ka nemi yafiya, wannan ma yarda da laifin kaɗai yana sauƙaƙa wa mutum hukuba da kuma wato ainihin hukunci, belle kuma ka nemi ma a ƙara yafe maka bayan ka yarda ka yi laifi. To wannan istighfari ya tattara dukkan waɗannan lafuza na ƙanƙanta kai, na karɓar laifi, na nuna tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce, sayyidul istighfar, shugaban istighfarai, kana son ka ji shi ko ka yi shi, to ga lafazin sa nan: an ya qula al-abdu, manzala ce shine mutum ya ce, Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne mahalicci na, kai ne ubangiji na. Mun san ma'anan ar-rabbu, mahalicci, ar-rabbu ma'azurci, mai azurtawa kenan, ar-rabbu mai kashewa kenan, ar-rabbu mai rayawa kenan, ar-rabbu mamallakin sammai da ƙasai kenan, ar-rabbu mamallakin yini da dare kenan, ar-rabbu mamallakin damina da rani kenan, mamallakin lafiya da jinya, komi ka yarda Allah shine Rabb akan abu. Mafhum? Anta rabbi, ya Allah kai ne ubangiji na, la ilaha illa anta, ba abin bauta bisa cancanta sai kai. Ka duba lafuzan da aka fara da su, ka miƙa kai tauhidi na rububiyya, sannan ka zo ka ƙara tabbatar wa Allah tauhidi na uluhiyya, sai ka ce la ilaha illa anta, ya Allah kai ne babu abin bauta bisa cancanta sai kai. Duk wasu ababaɗai da ake bauta musu koma bayanka, Ba bisa cancanta ba ne, akan kuskure ne, akan ƙarya ne, ba gaskiya a ciki. Kaga ka tabbatar wa Allah matsayinsa da darajarsa. Sannan sai ka ƙara maimaitawa ka ce, anta khalaqtani, ya Allah, kai ne fa ka halicce ni, ba wani ba. Wa ana abduka, ya Allah, ni bawanka ne. Wato alaƙar tsakanina da kai alaƙa ne na mahalicci da bawansa, alaƙa ne na mamallaki da wanda aka mallaka. Mamallakin kai ne, wanda aka mallakan ni ne, kai ka mallaki wuyaye na. Shine ma'anan wa ana abduka. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, kuma ya Allah, har yanzu ina kan alkawarin ka, ina kan alkawari, ma'ana ina riko da alkawarin da na yi na cewa kai kaɗai ne zan bautawa. Ina kan wato ainihin kwaɗayin alkawarinka na cewa ka ce in na bauta maka za ka ainihin sa ni aljanna, ina kan wannan. Wa ana ala ahadika wa wa'adika. Ahadika ɗin nan shine alkawarin da ka ɗauka wa Allah, ka ɗauka wa Allah, wannan ma ya ɗauka, kowa ya ɗauka, har kafiran sun ɗau alkawarin cewa in sun zo duniya Allah kaɗai za su bautawa. Shi yasa ran tashin kiyama Allah ta'ala zai tambayi bayi, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? A can kenan, qalu bala, a can sun ce haka ne, kai ne Ubangiji, kowa ya yadda. To ran tashin kiyama Allah zai ce halumma ahdukum, ku kawo alƙawarin da kuka ɗauka. To a ranar ne ido zai rera me yawa ga duk wanda ya bauta wa wani Allah. Alƙawari ne ya ɗauka ya saba. To yanzu kai musulmi kana jaddadawa cewa ya Allah, ina kan alƙawarin da na ɗauka maka na bauta maka kai kaɗai, wa wa'adika mastaɗatu, kuma ina kan riko da alƙawarinka har yanzu na cewa ka yi alƙawarin duk wanda ya bauta maka za ka sa shi aljanna. Na san wannan alƙawarin gaskiya ne, na san alƙawarinka gaskiya ne. Inna wa'dallahi haq. Allah in yi alƙawari to ya tabbata, baya sabawa subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah ce, shin kun san me haƙƙin Allah kan bawa, sannan menene haƙƙin bawa akan Allah? Sahabbai suka ce a'a ya Rasulullah. Manzon Allah ce to haƙƙin Allah da ke kan bawa shine ya bauta wa Allah, kada ya haɗa shi da kowa. In ko yayi wannan ya sauke haƙƙinsa da Allah ya ɗora masa, to haƙƙinsa kuma a gun Allah shine Allah ya sa shi aljanna, kada Allah ya ƙona shi. Allah ya yi alkawari in ka bauta masa, ka kaɗaita shi wajen ibada, to ba zai ƙona ka ba. Wuta ba ta da rabo a jikinka muddin ka mutu kan wannan riko da wannan alkawari. Sannan sai ka ce a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Dama kai bawa mai kure ne ko? Ka yadda kai mai kure ne, sannan ka nemi gafarar wannan kure naka. Sai ka roki Allah kariya daga sharrin mummunan aikinka, ma'ana kada aikinka ya ja ma fushin Allah, kada aikinka ya sa ka shiga wuta, kada aikinka ya jawo maka mummunan mutuwa, kada aikinka ya jawo ma mummunan abun nan, wato duhun kabari, kada aikinka ya jawo ma mummunan tambayan kabari. Kana neman kariyar Allah daga me? Sharrin munin aikinka. Kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Ba wanda bai da laifi ko in ba annabin Allah ba ne, ba masumi ba ne. Don haka kana da munana suna nan da yawa. Kuma shi mummunan aiki ba a rena shi, don baka san da wani ne za ka yi Allah ya fushi da wannan abun ba. Ana shiga wuta da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Aiki ɗan kankani na iya fusata Allah, Allah ya kai mutum wuta. To don haka karkare na laifi ko zunubi da kake da shi. Ma'ana to a nan kana jaddada cewa ya Allah, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, Allah ina neman kariyarka da tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Muna jin lafazan wannan istighfarin ko? Sannan ka sake cewa abu'u laka bi ni'matika alai, ya Allah, sai kai kai kadai. To waɗannan lafuza ya ɗan uwa, duk sanda ka haɗa su a lokaci guda da ikhlasi da yaƙini, insha Allahu ta'ala Allah zai saurare ka kuma zai gafarta ma zunubanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira wannan istighfari da sayyidul istighfar, shugaban istighfari. Ƙarashin hadisin akwai inda yake cewa man qalaha minan nahari, duk mutumin da ya wannan zikiri, wannan addu'a ko wannan istighfari da safe, wato bayan gari ya waye, sannan muqinan biha, yana da sakankancewa, yana da yarda da waɗannan lafuza, kuma ya yarda da Allah shine ar-Rabb, ya yarda da Allah shine al-Ilahu, ya yarda da Allah shine al-Ghaffaru, ya koma wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya faɗi waɗannan zikiri ko wannan istighfari da safe, sannan sai ya mutu kafin dare ya shigo, to ba inda zai je face aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba inda zai je.
Sai ina? Sai aljanna. Ma'ana fa huwa min ahli aljanna, dan aljanna ne. Haka annabi ya ce. Duk wanda ya faɗi wannan istighfari da safe sai ya mutu kafin yammaci, kafin rana ta faɗi, dan aljanna ne. Sannan manzala ce duk wanda ya faɗe ta, man qalaha, wanda ya faɗe ta minal layli, da daddare, wa huwa muqinun biha, famata qabla an yusbiha, yana da yaqini da ita sai ya mutu kan gari ya waye, nan ma fa huwa min ahli aljanna. Manzon Allah ce dan aljanna ne. In mutum ya riki wannan istighfari, insha Allah ta'ala, Allah ta'ala zai kare shi daga illan zunubai da yawa. Da macin koyaushe zai zama wato yana samun gafarar Allah kuma yana kusancin Allah. Sannan mun riga mun san falalan istighfari ko ba ma wannan ba, dukkan sauran istighfarori. Allah ta'ala ya ce istighfari yana biya wa ɗan adam dukkanin dangin bukatunsa. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi Allah, ka ce musu ku nemi gafaran ubangijinku, Allah mai gafara ne, ghaffaran, mai yawan gafara ne, kullum yana gafartawa bayi. Yursilis sama alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kuna neman ruwan sama ya kafe, mafhum, fari yayi yawa, ko yunwa ta yi yawa, ko tsada yayi yawa, ku ta istighfari, Allah ta'ala zai warware wannan matsala. Haifuwa kake nema, ‘ya'ya na gari, kai ta istighfari. Dukiyanka ta zama ta yi karanci, ko kasuwanka ya riƙe, irin yadda muke ta fama, ga mafita amma sai mu shagala, mu gagara ba da lokaci mu nemi mafitan. Kai ta istighfari. Shi istighfari mabuɗi ne na dukkan makulli da ke kulle wa ɗan adam wato ainihin nasarorin rayuwar duniya da lahira. Istighfari na buɗe wannan kwaɗo. Duk wani kwaɗo da zai kulle maka hanyar nasaranka ta duniya ko hanyar nasaranka ta lahira, in ka ji lizinci istighfari, insha Allahu ta'ala wannan mabuɗin zai buɗe maka wannan makulli, sai ka samu mafita bi iznihi subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan yake nuna mana na daga cikin wato ainihin addu'a yawanta istighfari. Allah na son masu yawanta istighfari ko? Wannan shine abin da Allah ya umarci manzonsa sallallahu alaihi wa sallama idan ya ga alamu wato ainihin mutuwa ta kusa. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Abin da ake so kai ta yi kenan, ka mutu akai, kai ta tasbihi, kai ta istighfari. To na daga cikin lafuza na istighfari ma shugaban lafuzan istighfari wannan istighfari din, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da Shaddad bin Aus ya ruwaito, wanda hadisin sahihi ne, wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi, fito da shi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u haula'i al-kalimati hina yumsi wa hina yusbihu: اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. أخرجه النسائي وابن ماجه وصححه الحاكم. Hadisi daga ɗan Umar, Abdullahi ɗan Umar, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare su. Qala, Abdullahi ɗan Umar ya ce, lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yada'u ha'ula'il kalimati. Waɗannan kalmomi da za a karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum hina yumsi wa hina yusbihu, da safe he yayi su, da yamma sai yayi su. Shine ma'anar magana ɗin. Kullum da safe Annabi sai yayi karanta waɗannan kalmomi, kullum da yamma Annabi sai ya karanta waɗannan kalmomi, in ji Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma. Waɗannan kalmomi su ne kamar haka. Annabi yakan yi addu'a da su, ga abin da suke cewa. Annabi yakan ce: Allahumma stur aurati, ya Allah ka suturce al'aurana, ka suturce al'aurana, al'auranka na zahiri na jikinka, mun fahimta, al'auranka na iyalanka, asirin iyalanka, mafhum, asirin danginka, duka waɗannan aurat ne. Duk abin da zai taɓa mutuncinka ko ya zubar da shi ko ya tauye shi, kana roƙon Allah ya suturce ka. Laifukan da kake aikatawa in suka fantsama suka fallasu, asiri ya tonu ko, kana roƙon Allah ya lulluɓe maka kuma ya gafarta maka. Don duk sanda kaga kana laifi kuma Allah ya suturce ka, to insha Allahu akwai alamar wato samun nasara nan gaba. Duk wanda kuma yake laifi kaga yana ɓuya ko bai son a gani, yana kaffa kaffa, ya yarda laifi yake yi kenan ko, to akwai fatan ya bari insha Allahu ta'ala. Saɓani wanda yake abu a fili, shi bai kunya, ya ainihin ya da burgamin kunya, bai kunyan kowa, ba ruwansa, Yana iya abunsa a fili. Da haka kana roƙon Allah, kana cewa Allahumma astur aurati, ya Allah ka suturce al'aurana. Sannan abu na gaba, wa amin rawati, Allah ka amintar da tsorona, ma'ana duk abun da zai tsorata ni, ya firgita ni, ya rikita ni, ya kaɗa min hankali, ya Allah ka amintar da ni daga gare shi. Mafhum? Kana neman amintuwa daga karan kanka, amintuwa a dukiyarka, amintuwa a iyalinka, mafhum? Amintuwa a danginka da garin da kake ciki da ƙasarka gaba ɗaya. Domin duk abin da ya tabu a cikinsu zai tsawata ka ko zai ainihin firgita ka, zai rikita ka. To kana roƙon Allah ta'ala ya amintar da kai daga irin wannan dangin tsoro. Wahfazni min bayni yadayya, Allah ka tsare ni ta gabana, wa min khalfi, Allah ka tsare ni ta bayana, wa an yamini, Allah ka tsare ni ta damana, wa an shimali, Allah ka tsare ni ta hagun ɗina, wa min fauki, Allah ka tsare ni ta samana. Waɗannan jihohi guda huɗu kana neman Allah ya tsare ka, kada shaiɗanin aljani ko mutum ya zo maka ta nan. Don macin shaiɗan ya yi alkawari ko ya ce rabbi bima aghawaitani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Shaiɗan yayi alkawari zai zo ta dama, ta gaba, ta hagu, ta gaba, ta baya, zai zo maka ta kowane kusurwa, sai ya ga ya batar da kai, sai in Allah ya tsare ka. Mun fahimta? Sai in Allah ya tsare ka. To ta yaya zaka samu tsarin Allah da kariyansa? Kai ta neman Allah ya tsare ka. Sannan shaidanu a mutane akwai su, mugaye akwai su. Mako na mun tsallake hadisi ko? Ok, kalma ne na fassa na tsallaka. To Allahumma inni as'aluka al'afiyata, haka ne? To alhamdulillah, juzitu khairan. Allah ina roƙonka al'afiyata, kariya ko lafiya, fi dini, cikin addini na. Ma'ana kana roƙon Allah ya tsare maka addininka, kada ya sa ka zama ɗan bidi'a, kada ya sa ka zama mai shirka, kada ya sa ka zama mai saƙo. Ga mutum duk waɗannan aibuka ne a addini. Mafhum? Kana neman Allah ya tsare ka, ya kare ka, mafhum, daga dukkan abun da zai zama aibu ga addininka, daga duk abun da zai zama aibu ga imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan fi dini wa duniyaya ko da kuma duniyata. Duniyarka ya haɗa da duk abun da kake yin sa ko kake aiwata shi a duniya, duk abun da zai iya zama maka barazana a rayuwarka ta duniya, kana neman Allah ya tsare ka. Kamar yadda kake cewa Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Al fitnatul mahya shine fitinan duniya. To a nan ma kana neman Allah ya tsare ka da fitinan duniya. Fitinan duniya shine ruɗuwa. Duniya ƴan ruɗu ce, sai kana neman Allah kada ya tsare ka daga ruɗarwar duniya. Mafhum? Shine shagaltuwa, ƴar shagaltawa ne. Yanzu na sai ta shagalta ka, ta mantar da kai da abin da yake gabanka. Kwatsam kanka ankara kuma sai ka ga lokaci ya riga ya ƙure. To dole kai ta neman Allah ya tsare ka daga mai ruɗarwa ta duniya. Mafhum? Wato shine mummunar rayuwa ɗin kenan. Duk mutumin da kaga kominsa akan duniya ne kawai, ba maganar lahira a gabansa, ko yana ganin lahirar sai can gaba ko sai nan gaba tukunna za a yi ta ita, to lalle wannan ya ruɗu da duniya, ya shiga fitina irin ta duniya. To a nan kana neman Allah ya tsare ka daga fitinan duniya. Sai wa ahli ko da kuma fitina a iyali. Fitina a iyali yana da ɓangarori da yawa. Kada Allah ya fitine ka da mace mai shan mai, mace mara haƙuri, mace ɗamuha. Ma'anan ɗamuha ita ce mai hangen sama da ajinta, wacce barata bata wadatu da iya abun da Allah ya baka na hannunka kake mata ba. Duk abun da ka mata to bara ta gode ba, saboda ita hangenta ya wuce nan. Wannan duk fitina ce. Mafhum? Na daga cikin ni'imar duniya Allah ya azurta ka da mace saliha, wanda duk abun da ka mata za ta gode, wanda za ta ke taimaka maka kan bin Allah da ki da taka tsantsan da abun da Allah bai so, ta ɓangaren abinci ne, ta ɓangaren kowane irin buƙata ne. To kana neman Allah ya tsare maka, Allah kuma ya tsare ka daga ɗan da zai zama maka sanadiyan hawan jini ko bugawan zuciya. Duka waɗannan fitintunu ne na iyali. Kana neman Allah ya tsare ka daga irin wannan fitina ta iyali. Wa mali, da kuma dukiyarka, kana neman Allah ya tsare ka daga fitinan dukiya. Dukiya tana da fitintunu iri-iri. Mafhum?
Fitina ta ɓangaren yadda za ta ruɗar da kai wajen kashewa, fitina ta ɓangaren da za ta ruɗar da kai wajen tarawa. Mun fahimta? To kana neman Allah ya tsare maka hanyar tara dukiyarka, ka takaitu kan halal. Allah ya tsare maka hanyar sarrafa dukiyarka, ka sarrafa ta kan me? Kan halal. Mafhum? Sannan kuma Allah ya tsare maka ita, kada ainihin wato dukiyar ta zama sanadiyar halaka, don da yawa dukiya ta halaka su, kamar yadda da yawa iyali din sun halaka su. To kana neman Allah ta'ala ya tsare ka daga wannan sharri. Sai Allahumma stur aurati, ko Allah ka suturce al'aurata, wa amin rawati, Allah ka amintar da tsorona, ma'ana in zama na aminci daga dukkan abin da zai tsorata ni. Wahfazni min bayni yadayya, Allah ka tsare ni ta gaba da ni, wa min khalfi, da ta bayana, wa an yamini, da ta haguna, wa an shimali, damana, wa an shimali, da ta hagu dina, wa min fauki, da sama da ni, duk Allah ka tsare ni, ka sa min kariya da garkuwa. Sannan ka ce wa a'udhu bi azamatika, Allah ina neman tsari da girmanka da buwayanka, an ughtala min tahti, kada a fauce ni ta ƙasa na. Faucewa ta ƙasa yana da ainihin nau'uka. Na daga cikin faucewa ta ƙasa irin wanda aka yi wa Ƙaruna. Me ya jawo mishi? Dukiya da ruɗuwa ko? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atinahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usba uli quwwa. Shi abin da ya ruɗa shi dukiya ne, har ya kai ga cewa inna ma utitu ala ilmin indi, yayi alfahari, ya nuna iyawarsa ne da tattalinsa da iya tara dukiyarsa da iya sanin hanyoyin bunƙasa dukiya, yasa ya samu dukiya. Ya kama alfahari ga bayin Allah, hatta ga Allah bai gode ba, har ya kai ga taɓa Annabi Musa ko kan ya ankara aka yi ƙasa da shi. Allah ya ce fakasafna bihi wa bidarihi al-ard, da ici din da dukiyar duk Allah ya ce ƙasa ta nitse da su, ta haɗiye su. Ughtala min tahti kenan. Ughtala min tahti yana ɗaukan ma'anar a zo maka ta inda baka zata ba a cutar da kai. Duk kana neman Allah ta'ala ya baka kariyar duk wata cutuwa ta inda baka zata ba. Waɗannan kalmomi Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum da safe sai ya maimaita su, kullum da yamma sai ya maimaita su. Kuma alƙawarin Allah din shine in kai da safe da yaƙini da sakankancewa da Allah, to insha Allah ta'ala duk abin da ka nemi tsarin sa anan Allah zai tsare ka, zai tsare maka dukiyarka, zai tsare maka mutuncinka, zai tsare maka iyalinka, zai tsare maka ainihin ta gabanka daga bayanka da hagun ɗinka, damanka, samanka, ƙasanka. Mafhum? Duk wani abun tsoro da kake tsoro a dai wannan yinin, insha Allah ba zai riske ka ba. Mun fahimci wannan? Ba zai riske ka ba in ka kiyaye waɗannan. Ma'ana waɗannan lafuza da wannan zikiri yana daga cikin azkar da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ainihin Imam Ibn Hajar ya kawo mana a babin misali na askare da ya kamata ko kalmomi na addu'a da ya kamata musulmi da ke roƙon Allah da su subhanahu wa ta'ala, wato wajen samun biyan buƙatan alkhairai duniya da lahirarsa. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya fito da shi, sannan Ibn Majah shi ma ya fito da hadisin, Imamul Hakim ya ce hadisi ne wanda yake sahihi. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakhatik. Akhrajahu Muslim. Hadisi daga dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ƙara yadda gare su. Qala Abdullahi dan Umar yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance ya kulu, yana cewa, yana waɗannan addu'o'i da zamu karanta yanzu, yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min zawali ni'matika, daga gushewar ni'imanka. Abun tsoro ne a ce ka shiga ni'ima ta kubuce. Abun tausayi ne a ce mai arziki, mai dukiya, wanda ya saba da rayuwa ta wadata da walwala, a ce ya wayi gari talaka, ya koma rayuwar talauci. Ko ba ka bane ba? Hatta shari'a ta ce a tausaya wa irin wannan, a ce da mai kuɗi ne, ya ɗanɗani daɗin rayuwar kuɗi ko wadata, yau a ce ya dawo talaka, abun ba daɗi. Ko ba ka bane ba? To niman da Allah ya maka, kana neman Allah ya dawwamar da ita har ƙarshen rayuwarka, shine ma'anan wannan Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Sannan wa tahawuli afiyatik, Allah ina neman tsarinka daga juyawar lafiyanka. Ma'ana kana cikin ƙoshin lafiya da samu da kariyar Allah, wuf, kawai sai ka ji wannan lafiya ta kau. Mafhum? Da watakila Gabanka gaba ɗayansu kana jin su daidai, sai a waye gari ka ji gwiwa ba kyau, ƙugu ba kyau, kafaɗa, wuya, mafu kaga an samu matsala. Ko kuma a'a, al'afiya, tahawuli afiya yana ɗaukar ma'anar kuna zaman lafiya, kana zaune lafiya a gidanka, sai gidanka ya koma dandalin dambe ko dandalin jayayya da musu, mafhum? Ko kuna zaman lafiya unguwarku, sai wata masifa, sai a jefo muku wani fitinanne ya zo ya addabe ku, ku rasa kwanciyar hankali, ku kasa bacci, ko wasu ‘yan shila ko wasu ‘yan tattabaru ko ‘yan kaza su zo su addabe ku, tahawulu afiya kenan. Duka wannan fitina ce wanda ya kamata mutane suke neman tsarin Allah daga gare ta. Don haka manzon Allah na faɗin waɗannan kalmomi: wa fuja'ati niqmatika, Allah ina neman tsarinka da afkawar azabarka. Anniqima shine azaba. Abun tsoro ne da tashin hankali, ana zaune lafiya, mafu, sannan sai Allah ya jefo wata annoba a cikin mutane. Abu mai daɗi ne shine lafiya da zaman lafiya ko da walwalan arziki. Duk wannan abubuwa arziki ne na duniya, shine daɗin duniyan, ko ba ka ba ne ba? Su ne daɗin duniya. To kana roƙon Allah ta'ala cewa kada Allah ta'ala ya jarabce ka da ainihin azaba ta kwaf ɗaya, mutane suna zaune kawai sai su ji an ci, ko kuma sai su ji an kawo musu hari ko farmaki, irin halin da ake fama da shi yanzu. Kaga fuja'atu nikma. Ko mutane suna zaune kawai sai su ji an girgije wani ɓangare na ƙasansu ko garinsu, mafhum? Ko wani abu ya faɗo na wani annoba wanda ake ta fama da shi, ana ta ainihin me, ana ta mutuwa, an ainihin shiga tashin hankali. Duka na fuja'atu niqima ne. Wa jami'i sakhdik, Allah ina neman tsarin ka daga dukkan fushinka kowane iri, fushinka kowane iri, fushin Allah kowane iri abun tsoro ne, kowane iri. To kaga waɗannan kalmomi da wannan hadisi ko wannan zikiri ya ɗauka, lallai manya-manyan kalmomi ne wanda kuma suka tabbata daga manzon Allah, inji Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imam Muslim ya kawo, wanda yake nuna yana daga cikin lafuza da ya kamata mutum ya kula da su, ya lizinci yin su, wanda sun haɗa alkhairin duniya da lahira irin waɗannan. Wani Abdullahi bin Umar har yanzu radiyallahu anhu ma qala: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa ghalabati al-aduwi wa shamatati al-ada'i. Rawahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Har yanzu Abdullahi dan Umar ya ruwaito manzon Allah na karanta wannan zikiri yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsarinka da kariyanka, min ghalabati daini, daga ainihin wato fin ƙarfin bashi, rinjayen bashi. Bashi fitina ne ko ba fitina ba ne? Fitina ce. Na'am, bashi ba haramun ba ne, amma tashin hankali ne, musamman a ce ya zama galib, ma'ana ka karɓi bashin ka gagara biya. Allah ka raba mu da shi. Duk sanda kake cikin wato kake akwai bashi akan ka, to lalle zaka ji ka a takure, zaka ji ka a matse, zaka ji ka baka da walwala. Da ka bashi fitina ne, matsala ne. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ake bin sa bashi ana ɗaure shi da bashin sa, ba abin da zai warware shi sai biya masa wannan bashi din. Mun fahimta? Da ka bashi fitina ne. Wannan bai hana kuma bai karo da hadisin wai annabi ya mutu da ainihin cewa rigansa tana ainihin jingina wurin wani bayahude saboda wani bashi da ya karɓa. Wannan baya nuna haka wai matsala ne, a'a, ana nuna maka shi bashi abu ne da ya halatta a yi shi, amma kuma ka yi shi da niyyar ka biya, sannan ka yi shi daidai wa daidai yadda za ka iya biya. Abin da ake faɗa kenan, mafhum? Kar ka karɓi bashin da ka san ba za ka iya biya ba, sai in jarabawa ce ta zo ta same ka ka gagara biya. Wannan kuma Allah zai taimake ka, muddin dama za ka iya biya sai matsala ta kawo, to Allah zai ma mafita ka samu ka biya. Allah ya biya mana basukan mu. Sannan wa galabatil adu, Allah kana ina neman tsarin ka daga fin ƙarfin maƙiyi, kada maƙiyi yayi rinjaye a kaina. Maƙiya suna da yawa na mutane da aljanu, to kana neman Allah ya tsare ka kada ya ba su nasara a kanka, mafhum? Wa shamatatil ada, da kuma shammatan maƙiya, shammatan maƙiya nan ma kana neman wato ainihin tsarin Allah kada maƙiyi ya shammace ka, mafhum? To waɗannan azkarai ko kalmomi su ma suna daga cikin lafuza da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ana son ake yin su, wato mutum ya lizince su a cikin rayuwarsa, insha Allah zai ga alkhairin wannan rayuwa, duniyansa da kuma lahiransa. Wanda ya rage nan za mu ya ƙarasa shi ko bari mu hadisi ɗaya. Wa an Burda radiyallahu anhu qala: sami annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan yaqulu: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta Al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد سأل الله باسمه الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. أخرجه الأربعة وصححه ابن حبان. Wani hadisi an karɓo shi daga Burda, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana addu'a. Sai Annabi ya ji shi yana furta waɗannan kalmomi, yana cewa: Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta, saboda ni din na shaida cewa ba abin bauta bisa cancanta sai kai, al'ahadu, kai ne kai kadai, baka da ainihin kini, baka da kishiya, as-samadu, kai ne kadai abun nufi da buƙata, mana kai ne mai biyan bukatu, allazi lam yalid, wanda bai haifa ba, kai kadai ne, wa lam yulad, ba haife shi ba, kai kadai ne, wa lam yakul lahu kufuwan, bayi da wani kini, kai kadai ne, al'ahad. Kowane irin mutum, mutum ne ko aljani ko mala'ika ko mai, Allah bai da dangi, Allah bai da wani mai kama da shi, Allah bai da wani mai sifa irin nashi, ba mai zati irin na Allah subhanahu wataala. Mafhum? Kai kadai ne mai wannan sifa. Kaga wannan iya kirari, iya kirari, girmamawa iya girmamawa. Annabi ya ji wannan mutum yana waɗannan lafuza, yana son Allah ya biya mai buƙatarsa. Annabi da ya ji shi, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce: laqad sa'ala Allah bismihi alladhi idza su'ila ata, idza su'ila bihi ata. Wallahi, wannan lamun din ta kasance, wallahi wannan mutumin ya roki Allah da suna kansa da idan duk sanda aka roke shi da su yana amsawa, duk sanda aka kira shi da su yana, wa iza du'iya bihi ajab, duk sanda aka kira shi da su yana ainihin amsawa, in kuma aka roke shi da su yana bayarwa. In dai kana da wata buƙata, ka ainihin kyautata niyyarka, ka samu natsuwa, ka fiskanci Allah da zuciyarka da gabanka, ka furta waɗannan lafuza, ka kirara Allah kamar yadda ya zo a nan wurin, to manzon Allah ya tabbatar duk abin da ka roƙa Allah zai baka. Manzon Allah ya tabbatar da zaran ka ce Allah, Allah zai ce: "Na'am bawa na, me matsalarka? Faɗin biya maka." Mafhum? Allah zai amsa, Allah zai biya ma buƙatarka, zai baka abin da kake nema, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To waɗannan hadisan dukkaninsu suna nuna mana irin lafuza ko misalan lafuzan da ya kamata mu lizinta saboda tabbatar su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ya zo ne ƙarƙashin me? Falalar addu'a. Ana son bawa ya lizinci addu'a, ya zama mai yawanta addu'a, kar ka zama baka addu'a. Kin yin addu'a girman kai ne, wato ana ɗaukansa a matsayin kaman ka wadatu da kanka ne. Duk wanda ko ya nuna ya wadatu daga barin rahamar Allah, to lalle wannan mutumin ne zai yi nesa da Allah ne subhanahu wataala. Allah na fushi da duk mutumin da bai roƙonsa, yake nuna ya wadatu daga barin rahamarsa. Wannan hadisi mutum huɗu suka fito da shi, wato zaka cire Bukhari da Muslim da Imam Ahmad, sannan Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Muna fatan Allah ya taimake mu, ya sa mu cikin bayansa masu yawan roƙonsa, masu yawan addu'a da irin waɗannan lafuza da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya nan insha Allah, sai darasi na gaba mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Kafin komai, kar in manta, na zo da wannan littafi ne bayan nazari da muka yi, ganin wannan littafi darasi ɗaya rage mana shi, Bulugul Maram. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah ya sa muka zo mako mai zuwa za mu ƙarisa shi bi izini subhanahu wa ta'ala. To mu ama son kuma a ce a littafi ya ƙare a ce kuma an tsaya ko gwanda a jona. Wasu sun ce a maimaita littafin, wasu sun ce a kaza, an yi ta shawarwari dai. To ala ayi halin karatu bai karewa, ilimin gashi nan ko ina ma dai muna da bukatarsa. Da haka muka yi tifaki insha Allah za mu ci gaba da karatun kamar wannan din ya zama kamar an ɗaura ne ba tare da an abun nan ba, don da mun ce misali littafi na aqida har mun zaɓi wasu littafai. To duk dai shawarin da ya faɗa, insha Allah wannan littafi shi za mu ɗaura a madadin Bulugul Maram in Allah ya ba mu ikon ƙarisawa insha Allah. Muktasar Sahihul Bukhari mun gan shi ko mun yi la'akari ba shi bai tsada, don wasu littafan za ga sayan su ma sai ya zama aiki. To kuma an sa son a yi abun nan ne, kuma shi wannan malamin da ya rubuta shi ya takaita, ya cire dukkanin asnad din, kuma kasancewarsa duk hadisan da suka zo tatattu ne daga Bukhari din. Kaga duk hadisin da ka karanta baka da wani matsala a kansa, za ka yi hujja da shi insha Allah ta'ala. To da wannan insha Allah muke ba ɗan uwa, muke sanar da ɗan uwa sunan wannan littafin Muktasar Sahihul Bukhari. Sannan kuma muke ba da shawarin a yi ƙoƙari a mallake shi, musamman kai da kasan kullum kana ƙoƙarin halartar karatun, ko ba komai in akwai littafin abunka za ka fa'idantu sama da a ce ba littafin ko. Wani malami na cewa al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu qayyid siyadaka bil hibalin wasiqa Wa min alhamaqati an tasuda ghazalatan wa tatrukaha bainal khalaiqi taliqa. Shi ilimi saidun farauta ce, kaman abun farauta, dabbar farauta ce. Don haka yake baka shawari ka ɗaure dabban da ka farauta, ka riga ka kama, yi ƙoƙari ka ɗaure shi da igiya mai ƙarfi. Kar ka bari ka ɗaure shi da igiya soko-soko, yadda in ka tafi ko ka ɗan shagala zai iya kuɓucewa. Da haka ya ce to wal kitabatu qaiduhu, littafi, abun nan littafi shine maɗauri ko igiyan ɗaure ilimi. Don haka ya ce qayyid siyadaka bil hibalin wasiqa, ka ɗaure abun farautanka da igiya mai ƙarfi, ma'ana samu littafi. Yace wa minal hamakati, na daga wauta da rashin wayo, an tasi daga zalatan, kayi wahala ka farauto barewa, bayan ka kama ta ta shiga hannu, ga ta a hannunka, wata taruka ha bainal khalaiqi dalikan, sai ka sake ta ba igiya ba da baibayewa. Kaga yanzu nan za ta nemi hanyar ta ko? Ai ba za ta tsaya ba. To ilimi ba littafi galibi haka ne, baya zama sosai ko, amma in ka rubuta.